Zan so ka fara da bayyana sunanka.
Sunana Alhaji Balaraba Tatari, ni ne Algon Ciyaman na kasuwar Kantin Kwari, ma'ana shugaban ciyamomin kasuwar Kantin Kwari, ko kuma ce shugaban gidajen kasuwar Kantin Kwari.
To, akwai batutuwa da dama da suke damun 'yan kasuwa a nan kasuwar Kantin Kwari. Idan muka fara da batun da yake tashi a halin yanzu, batun tsadar man fetur. Alhaji Balaraba Tatari, ta wace hanya tsadar man fetur ya shafi abokan mu'amalar ku da ku kanku?
To, alhamdulillahi, gaskiyar magana a hanyoyin da wannan tsadar man ya shafe mu yana da yawa. Abu na farko dai, idan ka je yanzu kowane shago za ka yi siyayya, za ka tarar da ƙari. Wannan ƙarin dalilin tsadar man fetur ne. Idan ka zo kasuwar za ka yi siyayya, za ka yi tarar da ƙari. Ba lalle baƙo ya iya siyan kaya ba. Kuma shi baƙon nan da ya zo wannan garin, da yana biyan ₦500 ne ya zo wannan Kanon. Yanzu ya kasance ya samu ƙari aƙalla na 2,000, ko dai ya biya 2,000 ya zo, ko ya biya 2,500. Idan ya zo kuma kanti zai yi siyayya, zai tarar da ƙari duk dalilin man fetur. Kuma ita wannan dai matsalar ita ce fa take durƙusar da kasuwanci. Yanzu idan ka kalla ta gefe guda, gwamnati ta ce a canja kuɗi. Ta gefe guda gwamnati ta kulle boda, duk da ta buɗe daga baya. Ta gefe guda gwamnati ta ƙayyade wasu kuɗaɗe da za ka yi tafiya da su. Ta wani gefen kuma ga matsalar Boko Haram. Wani gefen kuma ga matsalar kidnappers. Ga matsalar jami'an tsaro masu ɗamara mallakar gwamnatin jiha da kuma waɗanda suke kula da zirga-zirgar ababen hawa. Ta wani gefen kuma ga matsaloli daban-daban waɗanda suka shafi al'umma da yawa ta harkar kuɗi. Yanzu an canja kuɗi a Najeriya. Da aka canja kuɗin nan yau ɗin nan da nake ma wannan zancen, wannan kuɗin bai taɓa shigowa wannan shagon ba. Wannan ofis ɗin ana harkar kuɗi, manya-manyan kuɗaɗe ake harka. Amma wannan zancen da nake ma, wallahi ban taɓa ganin wani ya kawo mana wannan kuɗin a wannan wurin ba. Sannan kuma duk wannan gidajen, ban san wani gida wanda nake tattaunawa da mutane ɗazu, ban san wani wanda aƙalla gida guda huɗu a nan, ban san wani wanda ya ce mun kuɗi ya shigo wannan gidan sabo ba. Saboda haka wannan canjin mu a wurinmu barazana ne. Waɗannan mutanen da suke da wannan kuɗaɗen, wasu sun siyi hatsi sun ɓoye, wasu sun siyi filaye sun ajiye, wasu kuma sun buɗe akawun sun zuba kuɗaɗensu don kawai gudun kar su shiga matsala irin ta matsalar canjin kuɗi da ake fuskanta. To yau ba kuɗin, an janye, da me za mu yi kasuwanci? Akwai kasuwancin da sai da kuɗi cash za ka yi. Sannan kuma su kansu kuɗin ana shirye-shiryen a ƙayyade iya adadin abin da za ka fitar da su a sati. Wannan man fetirin an yi wa baƙo ƙarin kuɗi, an masa ƙarin kuɗin mota. Idan ya zo ya siyi kaya, an masa ƙarin farashi. Idan ya je ya siyi kaya, ya je ya yi ƙari, mutanen garin suka ƙi karɓa fa. Ko in ce mutanen garin sun ƙi karɓa. Wannan ƙin karɓar da suka yi za ta haifar masa da matsalar kayansa ba zai ƙare ba kenan, kaga ba zai iya dawowa ya siyi wasu ba. Kuma dama majoritin sun daina zuwa sakamakon idan ka zo kai siyayya ana ganin da kuɗi a hannunka sai a yi ma shuri, sai 'yan kidnappers su kama ka, sai a ce sai ka ba da miliyan kaza, shikenan ka gurgunce. Da yawan mutane an karya su saboda haka. Matsaloli sun yi wa 'yan kasuwa yawa. A gaskiyar magana canjin wannan tsada ta man fetur ba alheri ba ne. Kuma gwamnati ta zura ido, ba mu ji motsin da take a bayyane ba. Kuma muna kira da gwamnati, 'yan ƙasa suna cikin matsala fiye shekaru da yawa, kuma kullum matsalar take ƙaruwa. Kiran mu da gwamnati, muna neman alfarma ta shigo cikin matsalar nan ta man fetur a magance ta. Wannan man muna da shi a wannan ƙasar ko kuma ana kawo mana da shi daga wata ƙasar ne. Duk yanda za a samu gwamnati a sauƙi, gwamnati ta sani. Gwamnati tana da idanduna da yawa. Gwamnati ta san yadda za a yi mu samu sauƙi. Gwamnati ta san yadda za a yi maganin waɗannan mutanen da suke haifar da waɗannan matsalolin. Allah ya saka wa hukumar DSS da alheri. Su ne mutanen da muka ji sun yi yunƙuri Na a dakatar da wannan matsalar ta man fetur da ake ciki. Amma gaskiya ta tagayyara 'yan ƙasa kuma tana ci gaba da tagayyarawa. Idan ka je kantina na cikin unguwanni za ka yi siyayya, je ka siyi Lipton ka ji nawa ne, je ka siyan Maggi dunƙule ka ga nawa ne, je ka siyan shuga, madara kuwan dama yanzu ba kowa zai iya shan ta ba. Je ka taɓa nama za ka siya ka ji za ka iya, je ka jiyo nawa ne shinkafa 'yar Hausa, shinkafar ka wacce aka ce ka ci 'yar ƙasar ka nawa ce yanzu. Kuma matsalar an rufe ido, kullum ƙaruwa take. Sannan muna da abin haushin, muna da kansiloli na ward ɗinmu, na mazaɓunmu, muna da ciyamomi na local government ɗinmu, muna da 'yan majalisa na jiha na local government ɗinmu, muna da reps na local government ɗinmu, wakilanmu a Abuja kenan, muna da sanata, sanatoci muna da su, muna da gwamnoni, muna da kwamishinoni, muna da ministoci, muna da sakatarori, muna da ma'aikatu daban-daban. Duk kuma suna kallon wannan abun yana faruwa. Amma har yanzu idan shugaban ƙasa bai sani ba, idan gwamna bai sani ba, duk waɗannan mutanen ba su sani ba, dukkaninsu ba wanda ya san waɗannan matsalolin da muke ciki. A ce yau sabulun wanka ne ma yake gagare ka, a ce yau Maggi ne ma yake gagare ka, a ce yau shinkafa ne ma take gagare al'umma, yau a ce taimako ma ya yi ƙaranci. Kullum za ka bayar kana jin tsoron gobe me za ka samu. Yau a ce kullum mai kanti so yake ya rage adadin yawan 'yan kantinansa. Ɗazun nan na kashe wani kes. Kes ne aka yi shi, mutum ya kasa, Allah ya jarabce shi, babu kuɗin yanzu da zai iya riƙe kantin, da zai iya zuba wa kantin kaya. Kuma kantin nashi ne, shi ya mallaka, ya samo wani ya zuba kaya. Shi wanda ya zuba kayan ya yi adalci, ya ɗauke shi aiki, sannan kuma ya ɗauki 'ya'yan shi guda uku, mutum huɗu suke cin abinci a kantin. Yau aka wayi gari, yau da gobe mai kantin ane masa gori, ane masa kaza, ya ce ya tashi zai yi. Ɗazu muka je muka yi wannan zaman sulhun a wannan kasuwar. Tashi zai yi. Mutane su kuma mahaifinsa yana gida ba lafiya, ya shiga damuwa. Dama babban ɗan shi ne da ƙannensa. Ya za a yi maslaha? Shi ba wani abu yake samu na ku zo ku gani ba, ko kuma ma ba wani abu yake samu ba. Amma kullum yana sallamar waɗannan mutane huɗun, ya kawo yaron shi ɗaya, mutum biyar kenan. Sannan kuma duk shekara zai buga lissafi ko ya ci riba ko ya yi asara, zai buga kuɗaɗe ya sallami wancan, ya sallami wancan, ya sallami wancan. A kasuwar nan yanzu halin da ake ciki kenan. Kowa so yake ya rage yawan kantinansa. In kantinan ka kaɗan ne, so kake ka rage adadin mutanen da suke cikin kanti. Me yasa? Duk matsatsi da ake ciki. Kwanan nan matsaloli da muke kashewa daban-daban suna da yawa. Rigingimu sun ƙaru a kasuwa, cin bashi ya ƙaru, ƙwace ya ƙaru. A nan wani ya zo ya nemi jingina a tsaye muna tare da kai. Yana faɗa cewa wata mata tana godiya, tana godiya, kullum sai ta yi godiya. Kuɗi ta tattaro daga ƙauyensu, ta yi ƙarfin hali ta zo wannan garin. Aka siyi kayan, ta gama siyan kaya, ta gama komai, an ɗora wa ɗan dako zai kai inda suke shiga mota, shekara fiye da 20 ko shekara 28 yana yin dako a area, ba taɓa samun sa da matsala ba. Aka je aka wabce wannan kayan. Ba zai iya kamo su ba, ya tsufa. Saboda haka kuɗinta kenan. Muka yi cuku-cuku bayan Allah, aka haɗa kuɗin, aka biya ta kuɗinta cas, ba abin da ta rasa. Ire-iren ƙwace guda nawa aka yi har da wanda ba mu sani ba. Gwamnati, muna cikin yanayi kuma muna buƙatar taimakon gwamnati. Kuma ba mun faɗa ba ne don fitina ko don neman fitina. Mun faɗa ne saboda gwamnati ta sani kuma ta ɗau mataki na gyara. Mu mutane ne masu son zaman lafiya kuma masu so a zauna lafiya, domin ɗan kasuwa sai an zauna lafiya zai ci gaba, sai an zauna lafiya zai yi kasuwanci, sai an zauna lafiya zai samu riba, sai an zauna lafiya zai iya juya kuɗi, sai an zauna lafiya za ka iya fitowa daga gidanka. Duka in ba zaman lafiya ai babu waɗannan abubuwan. Muna yaba wa jami'an tsaro akan abubuwan da suke yi na ƙoƙari, kuma muna kira da su ci gaba, su ɗora, su ci gaba da sanar da gwamnati matsaloli suna ƙaruwa. Matsaloli in ba ta shigo ciki ba ita gwamnati ta zura idanu, kuma a hakan tana da buƙatar a yi zaɓe kuma a zaɓe ta. Kaga in jikin mutum ya yawa za a samu damuwa, ba zai zaɓen ba, wani ma zamansa zai yi a gida. Allah dai ba mu dacewa. Salamu alaikum.